Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na karɓan bashinka a wajen wanda ka bawa. Kuma wannan sirri mace za ki iya amfani da shi, namiji zai iya amfani da shi. Idan kana bin wani mutumi bashi, kayi kayi ya baka bashinka ya ƙi ya baka, to ka yi amfani da wannan sirrin zai biya ka kuɗinka. Idan ma wata mace ne ka ba wa bashi, kayi kayi ta biya ka ta ƙi, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ita da kanta za ta neme ka ta baka. Ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko kin ba da bashi na kayan kuɗi a wani amma ya ƙi ya biya ki, ko kuma wata mace kika ɗauka kika ba wa bashin kuɗi ko kin ba ta bashi na kayan kuɗi amma ta ƙi ba ki, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. In dai aka samu wani mutumi kana bin sa bashi ko kina bin sa bashi amma ya ƙi ya biya ka ko ya ƙi ya biya ki, to in har kana so ya biya ka bashin da ka bashi ko kuma in kina so ya biya ki bashin da kika bashi, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. In dai mutum ya yi wannan sirrin, to duk wanda kake bi bashi don insha Allah sai ya neme ka da kansa ma ya baka kayan ka da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman akan wasu buƙatunsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku wannan sirrin, idan aka samu wani namiji ka ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko ka ba shi bashi na kayan kuɗi amma kuma ka yi, ka yi, ka yi ya baka yaƙi, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu shi da kansa zai neme ka ya baka kayanka. Ko kuma a'a, mace ne ta ci bashinka, ta ci bashinka na kuɗi ko ta ci bashinka na kayan kuɗi amma ka yi, ka yi ta baka ba ta baka ba, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allah ita da kanta za ta neme ka ta baka kayanka. Ko kuma mace ne ke kika ba wa wani mutumi bashin kuɗi ko kika ba shi bashi na kayan kuɗi kuma kin yi, kin yi ya biya ki yaƙi, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace 'yar uwarki kika ba wa bashin kuɗi ko bashi na kayan kuɗi amma kin yi, kin yi a biya ki an ƙi, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allah mutum shi da kansa zai neme ki ya baki kayan ki da yardar Allah. Wannan sirrin in dai kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mata bashi, ka yi, ka yi su biya ka sun ƙi, to ki yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi ko kin ba wa wata mace bashi, kin yi, kin yi su biya ki sun ƙi, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai kana bin mutum bashi, ka yi, ka yi ya baka yaƙi, ka masa wannan sirrin shi da kansa zai neme ka sai ya baka kayan ka. Shi da kansa ba ma sai ka je ka ce ya baka kayan ka ba. Insha Allahu shi da kansa zai zo ya neme ka ya baka kayan ka. Domin in dai ma ka yi wannan sirrin da sunan wanda kake bin bashi, to Allah zai hana shi samun natsuwa da kwanciyar hankali har sai ya dawo maka da abin da ka bashi bashin nan insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine, da farko, idan mutum yana so zai yi shi, idan namiji kana so za ka yi akan wanda ya baka bashi ko kuma mace ne za ki yi akan wanda kike bi bashi. To mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, to sai ya yi sallan nafila Raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya. Yauwa, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza." Da niyyar Allah, wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi, Allah ka hana wane ko wance samun kwanciyar hankali da nutsuwa har sai ya dawo mun da kuɗina ko har sai ta dawo mun da kuɗina. Mace ke ma za ki da niyyar Allah ya hana wane samun nutsuwa da kwanciyar hankali ko wance samun nutsuwa da kwanciyar hankali har sai ya dawo mun da kuɗina. To ana yin wurdin waraddallahu kullum 3000 kwana uku, kullum 3000 tsawon kwana uku. A rana ta huɗu za a samo zakaru manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi in ka yi wannan, sai mutum ya gaza samun kwanciyar hankali, sai ya biya ka zai samu nutsuwa insha.